Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi za a kalli takaitattun labaran Matashiya TV. Farko suna na Habala Fage. A yau muna Laraba 8 ga watan Almuharram shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka da ije Madina, daidai da 26 ga watan Yuli shekara ta 2023 muke ciki. Za a kalli takaitattun labaran Matashiya TV. Bayan zaman kotun da aka kammala a kan shari'ar dakataccen gwamnan banki Godwin Emefiele, an hangi jami'an tsaron DSS da kuma masu tsaron gyaran hali suna kokawar tafiya da Emefielen. Kamar yadda wani faifan bidiyo da yake yawo a kafafen sada zumunta a jiya Talata aka ga yadda aka yi dambaruwar kokawa kan cewa DSS da jami'an gyaran gidan hali suna kokawar tafiya da Emefiele. Kamfanin mai na ƙasa NNPC ya ce sun lalata haramtattun bututun mai 93 a yankin Neja Delta da ke kudancin Najeriya a makon da ya gabata. Cikin sanarwar da ya fitar ya ce NNPC sun kama ƙarin samun wasu kamfanonuwan tace mai na haramtattu 69. Rundunar sojan Najeriya ta ce ta hallaka 'yan bindiga bakwai a maɓoyarsu da ke jihar Zamfara. Kamar yadda rahotanni suka bayyana daga rundunar sojin, sun ce an ƙwace da yawa daga cikin makaman 'yan bindigar. Babban bankin ƙasa CBN ya ƙara wa masu cin bashin banki kuɗin ruwa kashi 2 cikin 100. CBN ya bayyana haka ne a jiya Talata, ya ce ya yi haka ne saboda rage wa mutane tunanin samun zunzurutun kuɗi a hannunsu. Akalla mutane 68 ne suka kamu da annobar cutar da ke shaƙe makogaro da kuma yoyon hanci a jihar Kaduna. Hakan ya fito ne daga babban daraktan ma'aikatar lafiya ta jihar, wato Hamza Ibrahim Ikara, ya ce an samu mutuwar mutane 8 a Kaduna. Duka duka a nan kawo ƙarshen labarai na wannan sahiya. A madadin abokan aiki wanda ya sada da ku Muhammad Tudun Fulani, Hawa Shehu, sai editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, ya haya Bala Fage ke cewa assalamu alaikum.